Allah masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tarihi ke wato tarbiyya a yau kenan tare da wato Fatima Muhammad Mudu. Yanzu lokacin da zamu shiga wato rukunin hira tare da bakonmu, inda yanzu yana tare da mu a ɗakin shirye-shiryen namu. Barkamu da Abdul Fatah.
To masu kallo, barkamu da dawowa ta cikin shirin namu na Afirka Gari Ya Waye, inda a yanzu kan muke tare da shi babban bakon namu wanda yake dan jarida ne kuma marubuci, kuma shine wato a mai magana da yawun tsohon gwamnan jihar Bauchi, wato Barista MA Abubakar, wanda aka fi sani da Ali M Ali, wanda idan kana kallon gidajen talabijin a garin nan ko kuma mujallu daban-daban ba bako bane a rubutu ko kuma a gidajen TV ko kuma da gidajen rediyo. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
To alhamdulillah.
Barka da shigowa, ranka daɗe.
To ranka
Wannan wani zaure ne daban.
Lalle fa.
Karo na biyu kenan da na shigo wannan zauren.
Eh, okay, lalle.
Na wajen sharhin.
Na gaskiya kafi ƙarfi ta wannan wajen.
Kwarai da gaske.
To muna godiya sosai da gudunmawar da kake bamu, wanda ko a wani lokaci in muka neme ka kakan yi ƙoƙari kaga ka cika alkawari.
Haka ne.
To muna godiya sosai.
Allah samu dace.
A yau maudu'in namu za mu yi dubi ne dangane da yanda wani rahoto, wani bincike da ya nuna irin wasu magudan biliyoyin kuɗi da aka kashe akan wato fita da yara karatu ƙasashen waje a cikin wata 3 kacal, inda kuma idan muka duba ilimi shine ginshikin rayuwa, ilimi shine gishirin rayuwa, wanda ilimin nan da shine ake sarrafa rayuwa, ake kuma gane wannan abun mara kyau ne da mara kyau. Shi yasa ma ko da wato Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin wanda ya sani da wanda bai sani ba shin za su zo su ɗaya? To wannan shine maudu'in namu za mu duba. Ranka daɗe Ali M Ali, idan ka duba yanayin Najeriya, Najeriya ƙasa ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ta da ɗimbin al'umma, ya azurta ta da ma'adinai da wasu ababe da dama, wanda kuma idan muka duba ingancin karatu, wanda a shirinmu wata ran ka taɓa ɗan taɓo wannan ɓangare ɗin, har kake maganan cewar akwai makarantu idan aka haɗa jami'o'i masu zaman kansu da jami'o'in gwamnati, kusan ingancin karatun jami'o'i na gwamnati sun fi wa'annan jami'o'i masu zaman kansu ɗin. Duka a wannan shiri ɗin wata ran ka taɓa ba da waɗannan misalai ɗin. Idan muka dubi ƙasar nan zamu ga cewar akwai manya-manyan al'umma da Allah ya musu, 'yan kasuwa ne, wasu ma'aikatan gwamnati ne, amma da yawa 'ya'yansu ba sa yin karatu a gida Najeriya, sai dai su ɗauke su. Za ga yaro ne ya je ya yi digiri shekara 4 ko kuma shekara 3 a wata ƙasa. Domin ni na sa akwai wani ɗalibi da muka yi karatu da shi, aka yi withdrawing ɗinsa gaba ɗaya saboda rashin taɓuka komai, amma kuma ba je ko ina ba sai gashi ya zama first class a ƙasar Nijar a wata jami'a. To wannan kenan. Idan ka duba ingancin karatun ƙasashen waje da kuma karatunmu na nan cikin gida da kuma irin ababe da suke faruwa na rashin tsaro, na rashin haɗin kai, yana da alaƙa da yadda 'yan ƙasan ba sa zama su fahimci al'adunsu da kuma abubuwa na misali yanzu kawai yaro ne bai san komai ba, ya tafi nursery school, watakila a private school ne ya je ya yi primary school, ya school duk wato waɗanda wasu ƙasashe wasu ne suke koyar da shi, ba ɗabi'an su ɗaya ba, ba al'adan su ɗaya ba, kuma an ƙara ɗaukan sa ya tafi ƙasashen Turawa, ya je ya koyi wasu abubuwa kuma still ya dawo. Ba ka ganin cewar wannan abun akwai ƙalubale a wato idan muka duba mahangar ilimi a Najeriya?
To gaskiya wannan duk bayanin da kai, ta'alikin nan da kai yana bisa kan hanya.
Na'am.
Daidai ne, shi ilimi ginshiƙin rayuwa ne. Shi ne tubalin wato rayuwa gaba ɗaya.
Na'am.
In ka kula daga zuwan wahayi zuwa abin da aka fara umartar fiyayyen halitta shi ne ya yi karatu.
Kwarai da gaske.
Ilimi, karatu, ba a ce nemi tuwo ba, ba a ce ci abinci ba.
Lalle.
Karatu aka ce kai ka nemi ilimi. Kuma aka ce ka nemi ilimi ko daga nan har zuwa ƙasar Sin. Kaga mu a nan Afirka za mu ce ƙasar Sin tana da Nisa.
nisa.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ka bauta min sai ka sani.
Ba shakka.
Saboda haka shi in baka da ilimi, bambancin jahili da mai ilimi kamar bambanci ko dabba ma da kake gani. Akwai a halayya ta dabbanci akwai ilimi.
Na'am.
Ba za ka taɓa ganin dabba, wato in kai bibiyar yanayin rayuwarsu za ga akwai abin da suke na ilimi. Misali in ka ɗauki mage, ba kasafai za ka ga mage ta yi ba haya a kan titi ba, sai ta je ta tona ƙasa
Kwarai.
Ta yi.
sannan ta rufe.
Ta rufe shi.
Kaga nan dabba ce amma ta san daidai.
Akwai ilimi a cikin.
To In ka dawo ga al'ada irin ta ɗan adam kuma, ɗan adam kamar yadda ka ce ba za a bambanta, kamar yadda yake ba za ka kwatanta mai ilimi da jahili ba.
Kwarai da gaske.
Shi mai ilimi ba ya fi ma sauƙin ka janyo hankalinsa ya fahimci rayuwa akan jahili. Ko mulki za ka yi yanzu, kamar nan magana muke yi ta a matsayinmu na masu daidai gwargwado muna da ilimin wannan sana'a da ake. To in ba ilimin yanzu, misali in ka ɗauki mai gadi wanda ba da ilimin arabi ko boko, kaga ba zai iya wannan aikin ba.
Kwarai da gaske.
Kuma kafin ka ce za ka koya masa ya fahimta, sai ka bashi ilimin. To amma in ka ga mutum yake da ɗan ilimi dai gwargwado, nan da za ka ɗora shi a doron hanya a wannan, sai ka ga ya bi wannan. To in ka dawo ka duba la'akarin yadda taɓarɓarewar ilimi musamman a ƙasar nan tamu, abubuwa da dama kamar yadda kuka aka yi bayani sun zo suka yi tarayya suka na farko waɗansu daga cikin abai waɗanda aka duba su tun asali. Me ya faru? In ka koma can baya a tarihi, a lokacin da muka samu 'yancin kai, yawan jama'a nawa ne, yawan jami'o'in nawa ne? In baka manta ba, jami'ar farko a ƙasar nan wadda ake ce mata yanzu ita ce jami'ar University of Ibadan ce.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Wadda 1948 na tsammanin aka kafa ta. Jami'ar tana sashen, tana ƙarƙashin jami'ar Ingila, University of London. Ita University of Ibadan kenan, jami'ar Ibadan. Wannan 1948 kafin ma mu samu inda yancin mulkin kai. Turawa suka kafa, suka zo don su yada. In ka kula ai zuwan ilimin boko yadda ya zo arewacin ƙasar nan ba haka ya zo kudancin ƙasar nan ba. Saboda ko da Bature ya zo ya tarar da arewacin ƙasar nan mun yi nisa, muna da yanayin salon mulki da karɓar haraji. Daman ko ina inda zaka san al'umma da ta ci gaba, shin ya yanayin mulkin ta yake? Masarautunmu a can tuntuni, tun kafin zuwan ma Shehu Usman Dan Fodiyo, yawancin ƙasashen da suke arewacin ƙasar nan zaka tarar suna da yanayin yadda suke gudanar da mulkinsu, yadda suke gudanar da mulki da yadda suke karɓar haraji. To ƙasashen da suka ci gaba, duk ƙasar da ta ci gaba zaka tarar akwai yadda ake gudanar da mulki, yadda ake shari'a da kuma yadda ake karɓar haraji. Yaya ake karɓar haraji? To duk wannan alamu ne na cewa ƙasa ta kafu. To amma duk wannan abai ne na ilimi. In babu ilimi, za ka iya cewa arewacin ƙasar nan bai yi karo da ilimin boko ba sai bayan wani ƙarni da kudancin ƙasar nan suka marhaban da ilimin boko. Ba wai fa mu arewacin ƙasar nan jahilai ba ne. Saboda in ka kula, karatun ajami da na wannan ya zo kusan shekara 300 kafin zuwan Turawa. Saboda can tuntuni, tun in ka ɗauki birane kamar birnin Kano, hanyar cinikayya ce da ta kama har Saudiya. To saboda haka waɗannan Laraba da wayansu da ƙasashen ƙetare sukan zo, cinikin goro ne, cikin cinikin fatu ne, ga nan ne da dama, sai ya kasance sun zo da irin nasu ilimin, aka amfana da shi. To a dawo dai wannan maganar da muke taɓarɓarewar ilimi, me ya kawo haka? Na farko dai, kamar yadda ya muku farko, tun lokacin da muka samu 'yancin kai, sai kasance makarantu musamman na sakandare suna fitar da ɗaliban da jami'o'i ba za su iya ba su gurabe na karatu ba. Za abin da ya baka mamaki cewa ya za a ce haka a lokacin da aka kafa Jami'ar Ahmadu Bello, ita kaɗai tilo a arewacin ƙasar nan a 1962.
Tafa.
A lokacin nan da za a kafa wannan jami'ar, kudancin ƙasar nan tuni suke da nasu jami'o'in, sai dai kawai kamar misali in ka ɗauki Jami'ar Najeriya ta Nsukka, wadda ita 1960 na tsammanin aka kafa ta. Sannan ka ɗauki Jami'ar Ile-Ife wadda ake ce mata Obafemi Awolowo University, sai suka zo suka haɗu da Jami'ar Ibadan. Kaga an samu biyu kenan a jiha guda a Western Region. Nan kuma a Eastern Region akwai jami'ar wannan. To mu kuma arewa sai aka yi Jami'ar Ahmadu Bello. To amma in ka kula daga wannan lokacin zuwa yanzu, saboda ɗimbin ɗaliban da suke fitowa daga makarantun sakandare ko kuma na gaba da firamare, sai kasance babu guraben da za su shiga. Na farko kenan. Kuma sai kasance malaman jami'an ma sun yi ɗan ƙaranci
a wancan lokaci.
Yau an ka kwatanta da ɗaliban da suke shigowa. To amma duk da haka A lokacin nan ba wai karatun jami'a ba, wai ka je ka same shi, ta yaya ka same shi din? Za ka tarar tun arewacin ƙasar nan, lokacin da aka yi mulkin da ake cewa na wato lokacin da ya kasance sarakuna suna da ƙarfin ikon faɗa a ji, lokacin da ake cewa native authority kenan, za ka tarar da sarakuna suna da ƙarfin Kuma dole a saurare su.
faɗa a ji.
Za ka tarar da 'yan sanda ma a lokacin nan sarakuna ne suke da iko a kansu, na native authority police ake cewa. To sai ka kasance kamar a arewacin ƙasar nan, za ka tarar ba yawancin wanda suka yi mulki a arewacin ƙasar nan a jamhuriya ta farko, a za ki tarar malaman makaranta ne. Malaman makaranta ne yawancinsu, kuma ba su yi jami'a ba ma. Shi kansa Sardaunan bai yi jami'a ba, Tafawa Balewa bai yi jami'a ba, amma tsofaffin teacher training college suka yi. A lokacin gwamnatin Sardauna, mutanen da suka gama jami'a wanda suka yi karatu a ƙetare, saboda babu makarantun a nan za ka tarar 'yan kalilan ne, kusan ma za ka ce za ka iya ƙirga su a hannu.
a nan gida Najeriya,
Akwai irin su marigayi Isa Kaita, wanda ya yi tuntuni tun lokacin yaƙin duniya na biyu ya aiki a BBC. Ka fahimta? To in kuma za ka tarar da, ina so in tuna sunayensu, amma dai ba yawa ne da su ba, amma sai suka gudanar da gwamnati mai inganci, kuma suka yi da hangen nesa. Ga su dai ba su yi karatun jami'a ba, su Tafawa Balewa. Yanzu Tafawa Balewa, in yawancinmu da muka tara a tarihi ba mu san lokacin da ya mulki ba, ko mu ɗin nan mu san lokacin da ya mulki ba, balle kuma ku za mu ce yan baya.
Lallai ka.
To in kaga yanzu irin wannan na tarihi, in kaga Tafawa Balewa yana ko yanayin harshensa, yadda yake tankwasa harshen Turanci da yadda yake gudanar da wannan, sai ka ce ko digirin digirgi sai haka, saboda ingancin karatun da suka yi a wannan lokacin. Kuma ba su wuce sakandare ba. Su Yusuf Maitama Sule Dan Masanin Kano, su Shehu Shagari, dukkan su malaman makaranta ne, amma sai suka yi hangen nesa yadda za su haɓaka ilimi a arewacin ƙasar nan, wanda kuma a lokacin nan in ana gasa ne yana baya. To hangen nesa yasa aka kafa jami'o'i irin su Ahmadu Bello din, daga baya jami'o'i daga baya suka zo bayan su lokacin su ya gushe, aka inganta a Nazirin Jami'ar Bayero ta Maiduguri, duk gasu nan dai suka zo. To amma sai aka zo aka duk da haka sai kasance kusan karatun a hankali a hankali yake taɓarɓarewa. Ɗaya daga illolin karatun da ya kawo illa ga karatun nan, kamar yawan ɗalibai da ƙarancin malaman jami'a. Amma a da an ka kula, su Ahmadu Bello abin da suka yi ko a sakandare ne, zuwa suka yi suka samo ƙwararru daga ƙasashen ƙetare. Ni kaina nan, duk da cewa ba zamanin su ba ne, amma na san zamanin da ya biyo baya, sakandaren da na yi, yawancin malamanmu ko Indiyawa ne, akwai Turawa. Baturiya ce ta koya mana harshen Turanci. Bature ne ya koya mana, baturen Ingila ne ya koya mana wani fanni na ilimin kimiyya, chemistry. Baturiya ce ta koya mana a ilimin wannan biology a lokacin da muka yi wannan. To amma daga baya sai kasance kuma sai kasance ana tura yara wanda ake ganin sun dan manyanta su je su koyo yadda ake horar da ɗalibai, teacher training colleges kenan.
Teacher Training College.
Duk wannan dan a inganta ilimi. To amma kashi me ya faru? Duk da haka ana tafiya, sai kuma aka zo gabar da ya kasance musamman lokacin siyasa, sai kasance ba a ba ilimi kulawar da ya kamata. Amma wannan kuma a jami'o'i, a ilimin jami'a yana da nasaba ne da irin mulkin da za a ce ko in kula da mulkin soja, zuwan soja. Shi zuwan soja fagen siyasar mulkin ƙasar nan wato annoba ce kuma albarka ce. Don ba don zuwan soja ba, akwai lokacin da ƙasar nan ta dare, in ba ku manta ba, gaba ɗaya za ta dare. Zuwan soja ya zo ya haɗa ta, aka yi abin da aka yi. Amma kuma saboda yanayi na tunanin soja, soja ba kasafai yanayi horon da ake masa shine cewa in ya ce baya so, in ya ce kule a ce masa cas, zai ɗau fansa. To sai kasance malaman jami'o'i suna wa soja karan tsaye, suna masa ɗaga masa yatsa a kan mai isa ba a ba karatun jami'a fifiko ko kuma a raya karatun jami'a. Su kuma suna ganin hukumomin sojoji sai suke ganin cewa ai malaman jami'a suna koyar da abin da ba a ce su koya wa ɗalibai ba, suna koya ɗalibai ilimin naƙi, ilimin bore. To daga nan aka fara samun naƙasu ga Karatun jami'o'i na farko, malaman kansu da hukumomi, malamai su ja dangana, saboda shi malamin jami'a duk inda yake a lokacin, har yanzu ma za ka tarar mutane ne da su da yake mafi akasari suna jami'o'i, kullum bincike suke, sai ka ga tunaninsu yakan yi saɓani da na masu ruwa da tsaki ko kuma mutanen gwamnati. Ko mutum ne yau yanzu yana jami'a, kana kawo shi yana shiga gwamnati, sai ka ga tunaninsa ya canja, sai ga ashe ai kaman kifin rijiya ne ya zo ya faɗa fadama, sai ce ashe duniya haka take da faɗi. To amma shi ala kulli halin ba fa ina ɗora malaman jami'a laifi ba ne. In ka kula, ba a ba ilimi mahimmancin da ya kamata. Duk ƙasashen da suka ci gaba, Fa'iza, ilimi suka fifita.
Sun ba ilimi
In ka ɗauki ƙasashen nan na da ake ce musu Asian Tigers, su waye Asian? Malaysia, Indonesia, Singapore, duk waɗannan ƙasashe ne da suka ci gaba ba don komai ba saboda ingancin ilimi da suka fifita ilimi. Kuma duk inda ka fifita ilimi, ka ba mutane ilimi, wala daban suke. Za ga na farko sai sun fi zurfin tunani, sai sun fi Yawa.
Abubuwan su zai zama daban.
To ka gani, to da aka dinga gurguta ilimi, sai kasance kuma mu irinmu da kuma wani gaba da mu da suka samu ilimi mai inganci a bagas, da muka samu dama da maimakon mu sake raya shi, Eh, sai muka ce to abinda za a yi, musamman masu hannu da shuni, sai suka ga to tunda ya taɓarɓare, wanda kuma har yanzu ina gaya maka karatun jami'o'i na gwamnati ya fi inganci akan jami'o'i masu zaman kansu.
A inganta shi. Har yanzu ke.
Har kwanan gobe ina kan wannan baka, har kwanan gobe. Saboda me? Saboda na farko kayan, duk da ana korafin ɗaliban ne kawai suka yawa, ɗaliban ne suka yawa, malaman ana tara musu gajiya.
Amma akwai ingancin karatu.
Inda zai kasance ɗalibi bai fi ka koya ɗalibi 40 zuwa 50 ba, ka je kana kula da ɗalibi 200.
Wannan sai an samu loudspeaker.
Ka gani, sai an samu loudspeaker. Sannan kuma zaka je ajin da zai bai fi lecture theater za ta ɗauki ɗalibai kaman 60.
Ƙila mutum 60, sai ka ga mutum 150.
60 misali. Sai ka ga mutum 200, wani ma yana waje bai san abin da malamin yake cewa.
Lalle suna jikin window.
Suna jikin window. Sannan babu ababen more rayuwa. Lokacin da muka yi jami'a, har wanki ake mana. Ba da wuya ake ɗauke wuta. In an ɗauke wuta akwai janareta. Sannan ban ɗakunan mu a wanke su. Sannan abincin kuɗin karatun, ina nufin abin da zaka ce ɗan kalilan ne. Sai zuwan mulkin, bayan an hamɓar mulkin Shagari, shine abincin jami'a ya kai naira guda. Da kwabo 50 ne. Za ka ci abinci kwabo 50, har da ɓangaren wani shashi na kaza. Misali nake baka. Duk wannan fa a da muke magana. To amma sai aka ki inganta wannan, sai kasance kuma masu ruwa da tsaki a gwamnati sai kasance su ma suna da shauƙin su ga sun mallaki nasu jami'o'in dan su dinga samun kuɗin shiga. Sai aka mai da ba da ilimi ya zama kasuwanci.
Kuɗin shiga, ba shakka.
Subhanallah.
Ba ya kasance haƙƙi na bil adama ba.
Wato Ali M Ali, abin da zai baka mamaki, jaridar Leadership ta rawaito wani rahoto na bincike da aka ce akalla ɗalibai, wato akalla Najeriya ta kashe naira biliyan 100 a cikin wato wata 3 kacal, daga watan Disamba zuwa wato a watan Fabrairu na wannan sabuwar shekara din da ake ciki. Ma'ana zuwa yanzu wannan rahoton kuma yana kunshe ne a cikin binciken da ita wato CBN, babban bankin kasa, ta fitar. Waɗannan, ka duba waɗannan magudan kuɗi, naira biliyan 100, wannan kawai a wata 3 ne aka fitar da waɗannan kuɗi ta dalilin wato ɗalibai da suke fita karatu ƙasashen waje, wanda kuma a gefe guda ga irin yadda abubuwan suka kasance kuma a gida Najeriya. Menene fahimtar ka kuma menene ra'ayinka?
To wannan alkalman wanda yake ma wanda za a iya samun su kenan.
Lalle fa.
A kaman wanda ita babban banki na ƙasa yake da alkalman kenan. Saboda kaga in an samu wannan hasashe ne ma, ina tabbatar ma ya fi haka, saboda akwai iyaye da dama da ba ruwansu da bi ta bankuna, saboda wahalar da take kafin ka samu kuɗin. Kana biyan buƙata, kana so ka samu ka biyan buƙata, in ka ce za ka fita babban banki sai kana da hanya. Kuma a haka ɗin ma za ka tarar da shi kafin ka samu ɗin wahala, sai an ma wayansu tambayoyi, sai dai in kana da uwa a gindin murhu. Wannan ne, amma ina gaya ma da dama za ka tarar da iyaye waɗansu, kuma akwai yaran da suke karatu a makarantun da ya kasance ƙasashen da a yanzu haka an sa musu takunkumi, kamar Sudan. Sudan ba yadda za ka yi ka tura kuɗi ta hanyoyin da aka sani, sai dai ka bi ta bayan fage. Babu, saboda Sudan har yanzu tana ƙarƙashin takunkumi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba mata. Saboda haka ta zama saniyar ware. To amma akwai ɗimbin ɗaliban 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, da suke karatu a Sudan.
Ba shakka.
To saboda haka kaga nan ba a magana da irin wuraren nan, saboda wayansu ta Bahaushe ce shi ruwan kashe gobara ba ruwanka da tsaftarsa.
Lalle baya tsami.
Ba yawa. Saboda haka mutane abin da su iyaye za su ga kafin su je su wannan bata musu lokaci, bari su je kawai sha yanzu magani yanzu, bari su je kasuwar bayan fage su ba da kuɗin su, sun kullo su, a ba su dalar su, su ba 'ya'yansu su je su samu ilimi mai inganci. To amma in ka kula, ka tsaya ka duba, ba fa wannan ne kawai fa, wannan ya zo ne kawai a maganar ilimi kenan. In ka kula, mutanenmu masu hannu da shuni nawa suke kashewa wajen kiwon lafiyarsu a ƙasashen ƙetare?
Na'am.
Nawa suke kashe?
Nan ma wani abu mai ne zaman kansa.
Saboda yanzu kaga in ka ɗauki wannan na ilimin, kafin koma ɗan faɗaɗa abin zuwa ga kiwon lafiya, a Ghana kawai duk ɗan Najeriya ɗaya da ke karatu a Ghana, a jikinsa akan samu kuɗin da za a horar da 'yan Ghana, usulin Ghana, tsakanin mutum uku zuwa biyar.
A mutum ɗaya ɗan Najeriya.
ɗan Najeriya da kuɗin makaranta da ke biya, za a tatsi abin da ɗan Ghana zai samu.
Za a tatsa.
Ka kamanta fa, shekaru kalilan baya 'yan Ghana nan suke zuwa nan ce Saudiyarsu, nan ce makansu.
Kwarai da gaske.
Saboda a lokacin da Ghana tsadar rayuwa, har kwanan gobe tsadar rayuwa a Ghana ta wuce ta Najeriya.
Yana nan. Kwarai da gaske.
To amma za ka tara akwai kishi.
Akwai kishin ƙasa.
Ilimi, ingancin ilimin Ghana ya ninka na Najeriya tun tuntuni dama. Sai dai mu 'yan Najeriya muna da ƙwazo ne. To amma in ka duba Ghana nan, mutane nawa ne a cikin Ghana? In ka haɗa gaba ɗaya mutanen Ghana, ba su fi mutanen da suke tsakanin Kano da Jigawa ba, ba su fi miliyan 20 ba.
Kwarai da gaske, mutanen ƙasan gaba ɗaya.
Gaba ɗayansu in sun yi wuta sun yi wuta, mu ina nufin wuta in yi mata yara, in sun ja da yawa a ce miliyan 25. To amma kuma ɗimbin arzikin da ke Najeriya kuma fa, tattalin arzikin kuɗaɗen da suke shiga a lalitar jihar Iko kusan zai kai kan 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 da ɗin Ghana.
tattalin arzikin Ghana.
Sai dai can ilimin su mai inganci ne, kuma in ka keta doka za a keta ka. Tun wani tsohon shugaban ƙasar su marigayi Jerry Rawlings ya dora su a wannan turbar cewa duk in ka yi keta doka, doka za ta keta ka. To kaji wannan kenan. Kuma in kai almundahana da akwai tanadi tsatsaura, duk da cewa a hankali a hankali wani abin ana ƙoƙarin a yi masa zagon kasa. To kaga in ka ɗauki wannan kenan, zaka ga da a shekarun baya can 'ya'yan sarautar Saudiya ne suke zuwa Najeriya a kula da lafiyarsu a jami'ar Ibadan, asibitin koyarwa na jami'ar Ibadan. A shekarun baya can baya, samu da shekara 60, nan ake zuwa Najeriya. Nan ƙasar Malaysia ta zo ta ɗauki kwakwar Manja, yanzu ta inganta shi, sai da yanzu Malaysia muke zuwa mu yi wannan.
kwakwar manja.
Duk wannan abin ina nuna ma yadda Sakacin mu yayi da kuma kin fifita ilimi.
sakacinmu.
Mahathir, kullum ina maganar nan, Mahathir da aka tambaye shi, shin ya aka yi ka sa Malaysia ta samu ci gaba? Ya ce mun a hankali muka dan taku ƙanana muka fara yi, amma takunan da muka fara takun nan ƙanana, a hankali a hankali sai muka ga ashe mun yi tafiya mai nisa. Sannan sai muka fifita ilimi da samun shi. Amma mu nan yanzu ko aiki za a baka, abin da za ka fara tambaya, baka tunanin ya yanayin aikin yake, saboda dukkanmu nan akwai sana'ar da kana yin ta ne ga dai kan neman wajen abincinka ne, to amma kana yi ne saboda kana da shauƙinta, sai zo ma da sauƙi. Kai aikin nan da kake na jarida, ai in ka kula wahalar da kake yi da abin da ke shigowa Ya fi samun shi, amma kana jin daɗi.
Ya fi samunsa.
Wannan daɗin kana karshashin wannan abin, sai ga ba abin da za a baka da zai Ya fi maka shi, ko ba gaskiya ba?
Ya fi maka shi. Ƙwarai da gaske.
To shi ilimin nan da muke magana, kamar yadda kace alƙalman nan suka nuna, to ina tabbatar ma da an tsaya an inganta na gida,
Da wannan kuɗin duka a gida da aka kashe su.
yana nan, a nan gida za a kashe su, me ka a dinga shiwa. To amma ka gani ko kana yanzu misali, yanzu ba makon da ya gabata, ƙarshen makon nan da ya gabata, jami'ar Abti da take Adama ta yi bikin yaye ɗalibanta. Kaga ita ba ruwanta da wannan yajin aikin da malaman Eh, amma fa in da duk ɗalibin da yake nan, to ya tabbatar cewa iyayensa ba ƙaramin hidima suke musu ba.
malaman jami'o'i. Kwarai da gaske.
Saboda kaga lokacin mu jihohinmu suka ba mu scholarship, Gurbin karatu kenan zan ce ko.
Gurbin karatu.
To kaga aka ɗauki ɗawainiyar mu, kuma lokacin da yake kuɗin yana da ɗan kima a lokacin, ba zan manta ba, akwai ɗaliban da an ba su kuɗin gidan, har ta muke kuɗin gidan marayu. In ya zo wa'insu sai babura
da kuɗin.
Da kuɗin. Wayansu kuma a yi sharholiya, za a yi karatun amma za a yi sharholiya, kuma kuɗin ba wani kuɗin girki ba ne, bai fiye sai ma yanzu wannan bai fiye sai ma ƙaramin recharge card ba. To ana ma maganar naira dubu Amma inganci ne wannan naira 2,200 wanda suke yin humanities da sauransu kenan, za a biya ku kashi uku a dai kamar jiha irin Kano inda na fito.
Inganci ne kawai.
To kaga a lokacin nan kusan daidai kyankyanken suke da dala da naira. To amma yanzu kamar yadda ake magana nan, gaskiya abu ne dole ya baka takaici, wannan yajin aikin da ake ya ƙici ya ƙi cinyewa, da kuma halin ko in kula da gwamnatoci suke, ba ma wannan mai ci ba, na baya, tunda wannan yajin aikin tun 1970, tun lokacin da aka kafa ƙungiyar ASUU suka fara a shekara ta 1978 aka kafa ƙungiyar ASUU lokacin Obasanjo. To lokacin Shagari, ba zan taɓa manta ba, 1981 suka akwai wani yajin aiki da ASUU suka yi, suka haɗe gaba ɗaya, suka haɗe kansu. Ina so in tuna dalilan nan. To amma har yanzu dalilan nan suna nan ba.
Tun wancan lokacin.
Tun wancan lokacin. Kamar yadda ake magana kullum, za ka ji ana maganar yawan haɗarin tituna, yawan haɗari a titunan mu na birane da yawan gosulo, kamar jiha irin ta Iko. Har yanzu yawan kamar magana barace-barace da ake yi, tun lokacin Sardauna ake magana bara.
ake wannan Magana.
Har yanzu an kasa kawo samu bakin zara. Haka maganar gosulo a Lagos da kuma wani sassa, yanzu ma ya zo nan birnin tarayya.
Na to ina ganin da dan wannan gaba dan alabashi bari mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura.
Za mu je hutun rabin lokaci.
Masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka karanto muku wasu kanun labarai, ababen da suka faru a Najeriya daga jiya zuwa yau. Sannan kuma ya kai mu ga zagaye na biyu a cikin shirin namu, inda muka je muka kalli tarbiyya da dai makamantansu da kuma tarihi. Har zuwa yanzu dai a cikin shirin namu, inda muke tare da Ali M Ali, wanda yake dan jarida ne kuma shine mai magana da yawun tsohon gwamnan jihar Bauchi, wato Barista Mai Abubakar. Da kan wannan gaba kuma za mu dan je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai daura. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Kuma da masu kallon mu, barkanmu da zuwa cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Barkanmu da dawowa.
To masu kallon, barka mu da dawowa. Ali M Ali, barka mu da dawowa.
Barkanmu da
To alhamdulillah, mun tafi akan gaban da kake duk dai bayani ne akan harkan ilimi da kuma wani labari da kake bayarwa dangane da abin shafi shi ilimin kansa.
Eh to, maganar nan da nake shi, wato harkar ilimi, kamar yadda nake cewa ƙasashen nan da suka ci gaba, an kan makamanta ba, wannan Asian Tigers nan da muke cewa, Singapore da Malaysia da Indonesia, da shi kansa shugaban ƙasar Malaysia Mahathir Mohamad na wancan zamanin, wanda kuma ya sake dawowa a ya kai dan shekara 90 da wani abu, mutanen Malaysia suka ce kai ka sake dawowa, saboda suna ganin hangen nesa, ya zama mikiya mai hangen nesa.
Mahathir Mohamad, Allah sarki.
Saboda shi ilimi, kamar yadda nake cewa, duk inda ka ba da shi to jama'a za su fi sauƙin in ka dora su akan wannan abin, za ka ga nan da nan sun yi miƙe. In ka duba alƙalman ci gaba da kaman ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, kamar misalin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumar nan ta ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ilimin yara, UNICEF kenan.
UNICEF.
Abinda suke nuna cewa ƙasashen da suke an samu, wato ya kasance kamar an sami abinda ake cewa da Turanci literacy rate, kamar ya kai 60, kashi 65 cikin 100 ko 60, za ka tara ƙasar ce da ta ci gaba. Akwai ƙasashen da gaba ɗaya babu jahili, kowa ya iya rubutu da karatu. To sai kasance za ka ga wannan ƙasar ta fi ci gaba. Yanzu ka ɗauki ƙasashe irin su Denmark misali, irin su Na sunan ƙasar nan ita ma Switzerland haka. Za ka tara kusan babu jahili wanda akalla da ya iya karatu da rubutu.
Da rubutu.
To ba abinda muke mutane abinda ba su fahimta ba, shi in an ce jahili ba ka ai tsammanin wai mutumin da bai san boko ba, in ba ka yi boko ba wai ke jahili ne. A'a, shi ilimi ilimi ne. In dai har wani zai iya ma rubutu ka karanta, kai ma ka rubuta wani ya faranta, ko a wani irin harshe ne, to fa ka fita daga
Ka karanta.
Wannan jahilci.
Daga sahun wato wanda za a kira jahili.
Amma za ka tarar wani ba a rabu ba boko ba kamai, ko ilimin nan na bokaye bai da shi.
Subhana la yadri wa la yadri kenan.
Yauwa, to ka gani katalan makatulan yake.
Wato a taƙaice shine jahili.
Shine jahili. Shine jahili fito, kuma shine yake da wuyar sha'ani, daidai yake da dabba in aka ce, ko kuma kaga mutane wani lokacin sukan ce, sukan siffanta mutum da jaki. Ana tunanin jaki kaman daƙiƙi ne, jahili ne. To amma fa jaki da kake ganin sa yana da basira.
Kuma yana da ilimi.
Yana da ilimi.
Tun da ya san ilimin hanya.
Abin da zan ce ma kenan, saboda yanzu jaki nan ka dora masa mangala, ka sa masa taki, ka rabu da shi, ka sa shi a hanya, wallahi gonar da kuka saba zuwa kullu yawmin Nan zai kai ma.
Nan zai kai ma. To kaga yan bashi da wannan ilimin.
To kaga ko in ba shi da wannan ilimin, kaga ko ba za ka ce ba za a sa shi ga haka ba.
Ba za To a cikin jakunan ma da in aka ce mutum jaki, to akwai dama dama.
Da akwai dan dama dama, wani sarki akan jaki.
Lalle ka.
To amma in aka dawo muka yi wa ilimi riƙon kai na kashi, abu biyu ne nan a waɗanda masu so su yi mulkin kama karya, wanda suka ƙware wajen mulkin kama karya, wanda suka yi nuni da shi. Na farko, kamar misali mutane da suka yi fice a wajen azabtar da jama'a su don su cimma wata manufa a baya bayan na a shekaru kamar 100 zuwa 150 da suka gabata. In ka ɗauki irin su Stalin na Rasha kenan, ba an yi juyin juya halin Rasha na Bolshevik Revolution a shekara ta 1900 da na tsammanin 12 ne ko 27 ne, na manta. Abin da suka yi na farko, suka wato takurawa jama'a su, amma su takurawa da suka yi kamar abin da ake ganin Hitler yi ne daga baya, don suna da wata manufa, suna so su kai ƙasar su ga wani gaci. Saboda haka sai suka rufe idanunsu. To amma 'yan mulkin kama karya, an ka ɗauki irin su Mobutu Sese Seko, wanda suka sace dukiyar ƙasar, suka bar mutane cikin yunwa da jahilci da talauci, wannan dan su kuma su mallake su ne. Saboda ba sai ka ci ka ƙoshi ba ma za ka yi wani tunani.
Ƙwarai da gaske.
To ba sai ka ci ka ƙoshi ba za ka yi tunanin neman ilimi. To amma daga baya me ya faru ga ƙasashen nan? In ka kula, in ka ɗauki Zaire, me ya faru ga Zaire? Har yanzu talauci ya addabe ta. To duk wannan misalai ne da wani zai ce, ah, me yasa zaka kawo ko nan ɗin me ke faruwa? In ka dawo ƙasashen mu na Afirka, nan yammacin Afirka da ma nan gida Najeriya, har yanzu zaka zo ka tarar da duk ɗimbin arzikin da ƙasar nan take da shi, zaka je ka tarar akwai jihohin da dama da shugabanninsu ko gwamnonin suna yawo a manya-manyan motoci, waɗanda wani ma harsashi baya huda ta.
Lallai kam.
Amma za ka je ka tarar da azuzuwa waɗansu babu rufi, babu Wajajen zama.
wajajen zama. Wasu ma ajin ma babu, a gindin bishiya suke.
Wayansu azuzuwan ma a gindin bishiya suke. A wannan zamanin da ake magana cewa a duniyar kanta ta canja yanzu, mutumin da mutane suka yi nuni cewa ko a nan Najeriya, mutumin da Allah ya karɓi ransa shekaru 20 baya, in ya fito yanzu zai iya shiga rayuwar na yadda wayan nan ta hannu ta yi tasiri da kuma a baibaɗin da ake a samu a waya. Yanzu ina tabbatar ma akwai mutanen da suke kallon mu ba a talabijin ba, A wayoyin hannu suke bin mu, wanda da ba zai yi ba.
a wayoyin hannu. Bai zai yi ba.
Abu ne zai dan wahala, wai auren gurguwa a nesa.
Lalle kam.
To zamanin ya canja, ana magana cewa nan da wani lokaci za a samu motoci masu tuka kansu da kansu, ba su da yanzu har an fara samun su a Turai. A nan ƙasar akwai inda motoci masu amfani da batir da hasken rana duk sun zo.
da hasken rana.
A Maiduguri yaro ya samu a irin wannan. To kaga zaka ce zamani ya wuce, nan gaba ma motar kanta in baka da ilimi ba za ka iya da ita ba, dan yanzu mota za ka iya shigarta, an kwai gabar da za ka je kana za ta ce, "Ah, ban gane waye yau ke motar nan ba," saboda da hannun ko wani abu naka ko hannunka da yatsanka duk. To kaga duk in baka da ilimin wannan, Za ka kasance nan gaba rayuwar ba za ta iya yin ta ba.
Kwarai da gaske. To, Ali M Ali, muna godiya sosai. Gashi ka kwararo bayanai, ga kuma halin lokaci.
Ga lokaci ya harare mu.
To, ina ganin gashi dai abubuwa da yawa, kuma wannan abubuwa bai musamman ma batun ɓangaren ilimin nan, abubuwa ne wanda ba za mu iya ma gama su ba.
Abu ne mai faɗi da zurfi.
Musamman
Abu ne mai faɗi.
Amma abun takaici ne shi ya ja hankalinmu dangane da waɗannan magudan kuɗi da aka kashe, wanda idan ka dubi ƙungiyar malaman jami'a, wanda kuma 'ya'yan masu waɗanda za su dawo da ƙungiyar malaman jami'a su ce a dawo makarantar ne, za su sa an ba su abin da suke so, su ne 'ya'yansu kuma suke ake kashe wannan kuɗi na fita ƙasashen waje domin yin wannan karatu din.
Kuma wayansu a sace ba.
Lalle ka to sai dai wuce Allah ya sauke.
Amin.
To, Fa'iza, gare ki.
Muna godiya da wannan gudunmuwa. To, masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, da fatan kun ilmantu, kun faɗakartu ta wani fannin, kuma kun nishaɗantu.
Amin, Allah.
A daidai wannan lokaci, wato shirin Afirka Gari ya Waye na yau zai dakata, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 na safe idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye.
To, a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Talabijin Hausa, wato da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Shirin Afirka Gari ya Waye kenan daga gani tare da wato sunana Abdul Fattah Sandan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai kuma Ali M Ali, wanda yake ɗan jarida ne kuma marubuci, kuma shine wato mai magana da yawun tsohon gwamnan jihar Bauchi, Barista Emi Abubakar. Da haka nake muku fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.